Nake so da ke lokacin da irin wannan abubuwan ya faru, to a dinga yin dabara, tunda kin san shi lamarin na rayuwa an zo wata zamani wanda sai an ɗan yi.
Yawwa, zan zo in wani ke zan zo ma tinke nan allura an jima.
Kai da
Ah, likita.
Da ai kai ka dakata da Allah, ina aiki ne.
Abokin aikinka ne fa.
A wannan ba irin aikin ka ba ne ba. A ya kana likitan dabbobi, ina likitan mutane, zaka zo ka tsaya da Allah fito kammala abin nan. A kin gane, kin san ita soyayya ta zamani yanzu.
Mara lafiya ne da kai.
Ba a guman wannan ba gane ake. Kin gane?
Aiki ake a ciki.
Kiyayewa.
Ba ga uniform ina a cikina ba.
Wani irin uniform ne gare ka? Ina ruwa na da uniform ɗinka?
Kai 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 kai, maza za ka bata waje. Tsaya da kana. Tsaya da kana. Tsaya da kana. Kai, da nan zan yi magana da kai. Da nan ku zan yi magana da kai. Sai in gaura mamaki wallahi. A wancan abin da aka yi na farko da wannan maganin da na bayar shine zai haɗu a ga wata. Eh, tunda da mun kice a watan ki ne baki gani ba ko? To in Allah ya za ki ga watan ki wannan wata.
To shikenan, ba matsala.
Kai Dan ubanka. In ka in ka sake.
Likita, Wai magani biyu ka bata?
Eh, ne abin nan. Kai ya Kai.
Ina ruwanka kai kuma? Ha? Ana magana kana wani abun nan.
Haka samu Kai.
Ka kare mu wannan abun.
A bai wala.
Na?
Shi kenan.
To shikenan, na gode.
Daidai kenan ko?
Eh.
Komai yayi daidai ko?
Eh, yayi daidai.
To ba da mu.
To na gode.
Wuce mu ce.
A me kuma? Menene?
Duk fa wannan abin da kake fa da wannan sim din da kake, na fa gane fa komai fa likita.
Me ka gane?
To Shi bawan Allah ka bar shi a waje.
Me ka gane?
Kai kuma kana can uwar ɗaka.
Bawan Allah.
To.
In jaki ya kawo jaka ya mata ciki, ba sa buƙatar su haihu sai a alme ka.
Haka ne.
Eh, saboda kai likita ne na dabbobi, ni kuma likita ne na bani Adam. Ka ƙyale ni in taɓa yan uwana bani Adam, in tisa akan abin da aka tisa. Kada ka sake shiga mun magana ta bani Adam. Ba na shiga maka sabgoginka na dabbobi. In an kawo jaki ko jaka ko kare ko tunkiya ko akuya, kai nake ci a nema.
To kai saboda Allah kana nufin ka ce idan mutane suka haɗu da wancan da wannan suka haɗu, kai kuma daga baya suka zo ka tisa kenan?
Eh mana.
Tishi kake?
Eh, tishi nake.
Na gani ai.
Eh.
Ni ai ganau ne ba jiyo ba, na gani.
Mu je mu ci abinci nan ubanka. Akwai kuɗi a jikina yau.
To ita wancan ɗin bata dan ba da ko ya
Wa.
To wai bata ba da komai ba, kawai tishin ne.
Kai, Ahmad, na rantsa da Allah zan sa a raba asibitin nan.
Eh? Eh? Likita, ni da kai fa kawai fa ta san kawai mu dinga fitowa a mutane kawai normal normal.
Menene? Banda ƙasa ta lalace babu bincike, ya za a ce likitan dabbobi kawai a yi masa screening ya zo ya dinga auna mutane? Ni fa yanzu ina gaya maka fa, ina gaya maka, ka san ni department ina, a department ina da na gama karatu, abinda na kwarance ka fuskanta ko in aka ce an samu wani mahaukaci ko wata mahaukaciya an rasa yadda za a yi ta, to ni ne kwararre wanda na kwarance a department ɗin, mun gamza mata allura ta sati tana bacci. Amma ga shi dai da yake ƙasar ta lalatacciya ce, an kame ya gamza mutane allura nake.
Na gane allura ko Ko ba allura ba.
Eh, wallahi. Na ga maka.
Eh.
Kai, wannan mutumin da aka yana zazzaɓi, na duba shi na ce me yake damun ka? Ya ce komai ma. Na ce me yake damun ka? Na taɓa nan, ya ce komai ma. Sai na gamza masa allura. Wanda ya zo ce sati 2 bai tashi ba, na ce ai zai tashi ne.
To yanzu kana ji mu da baya.
Allura jaki ne masa.
Amma dai wannan.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
A ya ga mana mun zo.
Yawwa. Yawwa. A'a, ya kuka yi wani dawo nan mana baiwa Allah. Yawwa. Ita ce?
Ita ce wani yaya.
Wai ke ya haka ake haka? Wancan kan an yi na farko sai da kika sha wahala. Na baki magani biyu. Abin nan. Yaya ke dan abin nan na zamani ma da ake yi kafin abin nan duk ki abin nan bai?
Ya shi ya ce baya so.
Kana sa mu aiki. Yanzu da sa abin na zamani duk za mu sha wahala ne haka? Ba gidan ba sai kai mu baka ba wanda ya san abin da kuma. To abin da za mu yanzu a dole sai na yi wa Dr. Musa Ramos waya ya zo, saboda sai dai ka tafi gobe ka zo ka ɗauke ta.
A nan za ta kwana, eh.
A ina za su kwana?
A nan.
A haba. Aiki za ka mata kawai, aikin da za ka yi mata yanzu kawai mu tafi da ita shine za
Ai dama ai ka san kanin likita likita ne in waje kai.
Haba to ai ni ka san ni ban je makarantar nan ma bare a ce na
In waje kai mata tunda kai abun naka na gaggawa.
Yanzu ka gane, dan Allah yanzu ka shiga ciki kawai kai mata aikin nan ko mu ta tafiya shikenan. A kawai shikenan na tafi.
To ke ya abun yake? Ke san yayi zaki da gida?
Ba matsala.
Ke sakakace ki sakace ki sakakace ki a sake kike kenan. Eh?
Wannan ba matsala.
Shikenan jiki. Yanzu shi wannan yaron dan ubansa da yawa yaron nan ciki har sau uku. Ba me ke abu nan ne?
Salamu alaikum.
Amin wa alaiki salam.
Ina wuni baba?
Na gajiya.
Ba gajiya.
Lafiya lau yarinya.
Eh baba.
Sannu daga ina haka?
Baba ka dai ji abin da yake faruwa ina fata.
Ban ji ba. Sai kin yi min bayani.
Na bayanin ɗanka da ake maganan ya mun ciki.
To ɗana.
Kwarai da gaske, saboda an ce min nan ne gidan ubansa shine na ga ya kamata in zo in same ka in maka bayani.
To kin zo kin yi min bayani. Amma wanda ya faɗa maki caye nan ne gidan ubansa ko ba caye nan ne gidansa ba?
Kwarai da gaske.
To tun da nan ne gidan ubansa ba nan ne gidansa ba, sai ki tafi ki je ki neme shi a can gidansa da a can inda kuka je kuka ciki. In kika haife sai ki bashi a can sai ku je. Saboda ke ba ki da hankali. Har ki zo ki je mutum ba mijinki ba, ba wanda ya alkawarin wanda ke ma me za a ce, ai sai mijinki shi za ki amince da shi har ki samu rabo da shi. Amma haka kawai babu siɗi babu saɗaɗa. Saboda kun mai da ni arnan garaya an faɗa maki cewa nan ne gidan babansa, kin zo gidan ubansa, tabbas gidan babansa ne kuma ɗana ne. Babu ruwana da shi, ke a taƙaice ma dai in faɗa miki na ma kore shi, na fidda shi daga cikin ‘'ya'yana, ko mutuwa ne ba shi da gadona. Ki tafi can ki je ki neme shi a inda duk yake, in kin haihu ki ba shi ɗansa a can.
To baba, amma dai ina fatan ɗanka ne.
Baki ma je maganar da na faɗa ba ko? A da kenan, a da kenan. Amma yanzu na fidda shi daga cikin ‘'ya'ya, sai menene?
Ta ɗan yatsan ka baya riɓewa ka gutsure ka.
Yanzu sai ka biya ma za a yi a asibiti, ba a yankewa a kyauta.
To shikenan.
Idan ɗan yatsan ya riɓe in ka je asibiti sai ka biya ma za a yanke. Saboda haka ki fita ki ban guri. Ta maza.
Shikenan na
In kika kuma dawowa nan gida da wannan magana za ki ga yadda za mu yi. Ta mu ce da ke mara kunya. An ce ba ɗanka ba ne waye waye. Eh ɗana ne a da amma. Sha sha sha.
Idan yarinyar nan gaskiya yau ba kowa kenan a ƙofar gidan.
Assalamu alaikum.
A'a.
Kai, abokina.
Aboki.
Ina gaisuwa abokina.
Ya gari zaune a
Abokina ana wulaƙanci wallahi.
Allah.
Wallahi. Har yadda kake wani gidan guy fresh. Ke wannan abun nan ɗin sirri ni na rasa gane kanka wallahi kwana.
Amma ba kalan kayan ka ba ne wannan kalan kayan ka.
Fara ce dai.
Wallahi baka ce. Didis.
Na.
Ka ganta ba.
Kai ka san ai ni ka san ni ba na harka ba ɗan mata.
Kai ni na manta ma Allah baka fara.
Ko da gidan su mayu ne.
Ka Allah baka fara.
Ko da sun yo gadon maita. In dai fara ce ina son ta.
Allah baka fara mutum yana.
Ai na baka ɗan mutum da uwarsa.
Allah baka fara.
Na baka ɗan mutum da uwarsa.
Wai kana nufin ka ce faran nan da ko da wai mai ko da mai ya ce ka ce kana son ta.
Ya za a yi ta cinye ni baccin kuma mun yi auren soyayya da ita. Ai ba za ta cinye ni ba.
Idan ka auri farar ka auri mai ta lashe kaya kenan.
Da ai mai ya ba wani abin da za ta yi min tunda tana suna ko ba.
Ko da gurguwa ce ita.
A haba da Allah kai kuma wani mutum gurguwa kuma.
A'a kai muka ce Allah baka fara kuma faran nan ta zo a gurguwa ya
Eh to ai ita ta ga mai ya ba za ta lashe ni ba tunda tana suna ko ba haka ba.
A'a to
Amma gurguwa kuma ta yaya za a ce
wallahi ƙaryar
zan ce abin da yana tsandalawa.
Yanzu gurguwar ta zo in ba ce ba ka son ta.
Na ai ni dai ko da mai ya ce ne ce kawai saboda ita kaga mai ta a cikin kuma na san tana so na ba za ta lashe ni ko ba haka ba. Amma ni ta yaya za ta kira min gurguwa sai ta ce wani masakin niwa.
Komai ba ta ce ba ko in dai fara ce ko ma me ce.
Ni dai ce ma ne in dai mai ya ce kuma ko da gidansu sun yi gadon maita.
Eh.
Ina son ta. Yawa.
Allah baka bala.
A
Ko da gaskiya ce.
A ina ai kai ne farar ce kawai.
A kai, abin da ya sa na kira ka na ce ka zo nan. Wato, na kira ka ne don na sanar da kai cewa ko mutuwa ne, kar ka sa rai, kada ka kuskura ka sa rai, kana da gado na. Kuma zan bar kai, kana yi min magana zan falla mamari mara kunya. Ka tsaya, ni kake wa wannan irin tsayuwar? Domin ni duk a zuri'ata gaba ɗaya ‘ya'yana daga mata har maza da na haifa babu wani shaki tukururu mara kunya mara arziki mara ganin ta ido mara ganin mutuncin mutane irinka. Yarinyar nan ka bi ta ka yi mata ciki an zubar kun je kun zubar an kuma yi an sake an sake. To ni a cikin ahalina ni a tarihina ni kaina ban zama ɗan iska ba amma kai ɗan iska ne a ɗan iskan ma tantiri.
To baba haƙuri za a yi mana tunda an riga an yi ai shikenan baba ko ba haka ba.
Da farko da aka yi na farko mai kace haka ka faɗa na biyu ma haka ka faɗa na uku ma haka ka faɗa baka isa ba. Kuma ka kai zan faffalla mamari tana matsa maka baka rabuwa da ita ko dole ne?
Yarinyar nan tana matsa mana kiran waya ne baba. To baba tana matsa min ne ko da yaushe tana kiran waya ta sai ta ce in zo za mu je Shoprite.
To za ka ga Shoprite yanzu ma ka tattara kayanka ka bar min gidana tun yanzu. Ka je
A baba. Dan Allah baba dan Allah ka yi haƙuri baba.
idan ban shiga ɗaki na ɗauko bindiga na harbe ma kafa ba to kai ka tsaya a nan tashi gaban guri ka tashi na ce je fita daga gida.
Dan Allah baba dan Allah ka yi haƙuri baba. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri baba. Dan Allah ka yi haƙuri baba. Dan Allah ka yi haƙuri baba. Dan Allah baba dan girman Allah. Dan Allah ka yi haƙuri baba dan Allah.
Ban san yaro mara kunya sha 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 ni za ka mayar mara mutunci a garin nan kowa yana ganin girma na da daraja ta za ka zuba min da kima da mutunci sha sha shan banza sha sha shan wafi.
Baka ne.
Yawa likita
Eh, ai eh wallahi daga asibiti nake to kuma kai wannan yaron fa ya sake yin aika aika.
na ma kore shi daga gida ka je ka tattara da yaron da abin da ka je asibitin da komai na bar maka su.
To ai baba kaga da yanzu shi wannan cikin dai dole za a samu a sake zubar da shi. Ni zan yi amfani da ƙarfin aikace aikace na je in zubar da cikin nan saboda yaron nan dan uwanmu ne, kai mahaifinmu ne.
Likita ke.
A ka haifi albasa ne ake cewa Hausa suna cewa ka haifi mutum ne baka haifi halinsa ba.
To kana so ka ce min albasa ba ta yi halin ruwa ba?
Eh, ba ta yi halin ruwa ba.
To dama idan ruwan ya yi mata yawa ma riɓewa take ita albasa gaba ɗayanta.
Haka ne, haka ne. Haka ne.
Saboda haka tun da kai ka ji ka gani na kore shi daga wannan gida kuma na bar wasiya kuma kai ma ka sani zan sanar da dukkan abokaina da 'yan uwana gaba ɗaya karankatakaf ko mutuwa ne baya cikin gadona. Don ba na tunanin wannan yaron kai Allah da ya zo ba jini na ba ne ma nake tunani.
To shi kenan. Eh, to shi kenan baba.
Eh,
Da abin da kace ai shi za a yi. Amma dai a sake a samu a zubar da wannan saboda akwai
wai to ina rana?
Eh, ni zan zubar akwai niyyar da nake da ita akan cikin. Eh, ina da niyya akan cikin baba. Yasa nake zan yi aiki a asibiti.
Illallah Muhammadu
In dai na zo na nemi dama daga wajenka abin yana yin daidai.
ba ruwana babu yawuna ni isa kaka je ka zubar da cikin wa'ancan ma ba ni na sa ba.
To ai abin kunya za mu
Ban san yadda aka yi a yi abin kunyan mana ai shi gaba ya bashi ma ba baya ba.
kenan.
Yawa kai ma kuma idan ka je abin da ya faru kuma wannan kai ma sai ka bi shi.
To shi ke a ni wannan ni
Allah eh to idan wata matsala ta faru garin abin da za ka yi in gwaninta ce in ma wani abin kai ka sani.
shikenan zan koma asibiti baba.
A da lafiya Allah ya kiyaye.
Eh, zan koma.
Yan maza yaro ka zo ka je.
To ban daɗe ba dai gaskiya.
Eh, baki daɗe ba, amma zai kai shekara nawa a taƙaice?
Takaitawa zai iya kaiwa irin shekara 4 haka zuwa 5.
To mu fara dubawa.
Amma ban sa kai akan abin sosai ba lokacin, sai daga bayan nan na ji kawai abin ne a zuciya na kuma sana'a na riƙe shi a kaina.
To mu fara dubawa me ma ya ja ra'ayinki ne kika ga ya dace a ce kin ɗauki wannan harkar ko kuma kin je kin shiga wannan harka ta shirya fina-finai da kuma harkokin waƙoƙi?
Haka ne wannan tambayar taka. Dalilin da yasa na ɗauki harkar shirya fim da waƙa Shine ni na ga harkar fim waƙa sana'a ce.
Mm.
Harkar waƙa ita ma sana'a ce. Kuma ka ga shi sana'a, duk mutumin da ya riƙi sana'arsa to ba zai faɗi ba. In dai har ya sa a zuciyarsa sana'ar zai yi kuma tsakanin shi da Allah da zuciya ɗaya. To shine kawai dalilin da ya sa ni na ji ina son wannan sana'ar.
To amma ba wai sha'awa ba, duba ga cewa wasu 'yan mata da kuma samari suna yin sha'awa ne saboda sun ga wasu sun shiga masana'antar, ana nuna su, ana kiran su, ana so a gansu. Ke ba wannan sha'awar ba ne, kawai kin shiga ne domin da nufin yin sana'a?
Eh to, gaskiya ni tun da na taso, tun ina yarinya, ma'ana tun ina primary school, ba ni da abin da nake so illa face Hausa fim. Ba ni da abin da nake so sai dai in dinga kallon fina-finan Hausa, saboda ni ma abociyar soyayyar fim ɗin Hausa ce.
To a masana'antar wane ne ubangidanki?
Eh to, iyayen gidan nawa sun kai mutum uku.
To amma wane ne guda ɗaya daga cikinsu?
Gaskiya ka san ina yin waƙa ina fim. So a ɓangaren waƙa, mai gidana Ado Gwanja ne, Ado Isa Gwanja.
To eh.
A ɓangaren fim kuma mai gidana shine Adam A Zango.
Adam A Zango shine mai gidanki.
Haka yake.
To kina Nasarawa, kuma Adam A Zango da masana'antar shirya fina-finai tana wato Kano da kuma Kaduna dai da sauran jihohi. Ya aka yi har kika tsinci kanki a wannan masana'antar? Tashi kika yi kamar yadda ake faɗi wasu suna yi, su je su ɗauko jakarsu ko daga Nijar ko daga Gombe ko daga Adamawa, kawai su tafi can birnin Kano ko kuma Kaduna, su je da jakarsu riki-riki suna yawo a kan sun zo su shiga fim, ko kuma ke ya abin ya kasance?
Kai, wannan tambayar taka gaskiya kai ƙoƙari ka.
Ya abin yake eh?
Ni dai gaskiya lokacin da na ji ina sha'awar fim, ina son fim, sai na fara neman shawara daga cikin gidanmu. So ina so in yi fim, kuma ba kowa da nema ba, matan yayana ne, saboda gaskiya cikin gidanmu gidan malamai ne. Gida ne wanda yake babban gida ne. So sai ina fara yin.